Gwamna Abba Kabir Yusuf ya tsawaita wa'adin shugaban ma'aikatan gwamnatin Kano da wasu manyan sakatarori. Abba ya ƙara musu wa'adin shekaru 2 a bakin aiki, kuma matakin zai fara ne daga ranar 31 ga watan Disamban 2024. Hakan nan kuma mai girma gwamna ya tsawaita wa'adin aikin wasu manyan ma'aikatan gwamnati da ƙwararru a fannin kiwon lafiya. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Yaura TV. Gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya tsawaita wa'adin shugaban ma'aikatan gwamnatin jihar da wasu manyan sakatarori da shekaru 2. Tsawaita wa'adin, wanda zai fara a ranar 31 ga watan Disamban 2024 da muka yi bankwana da ita, ya shafi wasu manyan ma'aikatan gwamnati a jihar Kano. Jaridar Tribune Najeriya ta tattaro cewa ƙarin shekarun aikin na ƙunshe ne a cikin wata dokar zartarwa da gwamna ya rattaɓawa hannu. Daraktan yaɗa labarai na ofishin shugaban ma'aikata, Aliyu Yusuf, shi ne wanda ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a ranar Litinin. Matakin da gwamnan ya ɗauka ya yi daidai da tanadin sashe na 5(2) cikin baka da sashe na 208 na kundin tsarin mulkin tarayyar Najeriya na shekarar 1999 da aka yi wa garambawul. Waɗanda gwamna ya ƙara wa shekarun aiki. Waɗanda matakin Gwamna Abba na tsawaita wa'adin aikinsu da shekaru 2 ya shafa sun haɗa da Alhaji Abdullahi Musa, wanda zai ci gaba da zama shugaban ma'aikatan gwamnatin Kano, sai kuma manyan sakatarori da suka haɗa da Umar Muhammad Jalo, Bilkisu Shehu Maimota, Mu'azu Isa Dutse, Abdulmumuni Musa da Tijjani Muhammad Sharif. Bugu da ƙari, dokar ta tsawaita wa'adin magatakardar Majalisar Dokokin Jihar Kano, Bashir Idris Diso. Gwamna ya tsawaita wa'adin malaman lafiya. Bayanai sun nuna cewa dukkan waɗannan ma'aikatan za su yi ritaya ne a ranar 31 ga watan Disamban shekarar 2024 da muka yi bankwana da ita, amma a yanzu an ƙara musu shekaru 2 a bakin aiki. Har ila yau, Gwamna Abba ya ƙara wa'adin shekaru 2 ga wasu manyan ma'aikata da suka haɗa da Kabiru Ado Minjibir, Marwan Mustapha, Tajuddin Bashir Baba, Hashim A. Sule da Kabiru Inuwa. Sauran sun ƙunshi ƙwararru a fannin kiwon lafiya, Amina Idris, Ahmad Lawan, Hussaini Nuhu, Salisu H. Nadosum. Tuni dai wannan ƙarin wa'adi na bakin aiki ya sanya al'umma da dama suka fara tofa albarkacin bakinsu kan wannan batu.